Hajji ta gari ba ta da sakamakon da ya wuce gidan aljanna. Ina fata an fahimta. To anan ne fa makanin magana. Wallahi ma'aikatan aikin haji da kuke tafiya aikin haji, musamman 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Yau aikin haji ana so a mai da shi hidima na biki a tsakanin al'umma. Aikin haji wa Allah ake yi. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Wa azzim fin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Al hajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna al hajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil Hajj. Daukan hotunan nan fasikanci ne, fasikanci ne, tallan aikin lada ne, shi ma kansa hoton haramun ne. Kun je kuna ta ɗaukan hotuna a jikin Kaba, kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kana ɗaukan hotuna kana yadawa. Wasu irin al'umma ne ku? Me yasa ba za ku ji tsoron Allah ku dinga bore ayyukanku na ƙwarai ba? Kuna gani Allah madaukakin sarki yana gargaɗi akan aikin riya, allazina hum yura'un, wanda suke yin aiki domin a gansu. To Allah ya ce za mu sa a gansu shikenan. Man ra'a ra'a Allahu bihi wa man samma samma Allahu bihi. Ayyukanka na alkhairi yi ƙoƙari ka dinga boyewa, ka dinga boyewa. Amma yi wannan al'umman, ka shiga jirgi da ka tafi aikin haji, ka yi sulfi, ka yi mene, ka yi hotuna ka tura, ka sauka a Jidda ka yi hotuna ka tura, ka je ka jikin Kaba ka yi hotuna ka huta ka tura, ga ka da harami ka yi hotuna ka tura. Wai wani sako kuke isarwa? Dan Allah ne da sako kuke isarwa? Ni abin da ma yake bani mamaki, yake ban takaici, yake ban hauci shine, ina malaman da aka hada ku da su su dinga muku nasiha? Ina suke? Me aikin su? Me aikin su? Shikenan mu haka za mu zauna? Mu wasu irin al'umma ne dan Allah. Kai ba za ka zauna ka yi karatun ta nutsuwa kanka ba, ba za ka yi nasiha wa kanka ba, duk abin da zai bata aikinka ka yi ƙoƙari ka nisance shi ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Kana ta yada hotuna, ka tafi aikin haji dan a ce maka Alhaji, ka tafi Saudiya ne dan ka shiga jirgi, dan ka je ka ga Saudiya, ba aiki ka je wa Allah ba. Ya kamata ka shiga taitayinka. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ka tafi aikin haji, ka je kana ta saba wa Allah, kana ta ɗaukan hotuna. Manzo Allah ya hana ɗaukan hoto. Manzo Allah ya hana ɗaukan hoto. Ya faɗa innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Mala'iku ba sa shiga gidan da akwai kare ko hoto. Ka je kana ta yada hotuna, kana ɗauka, kana turawa abokai, kai kana baza capacity ko? Capacity ka je bazawa a Saudiya? Shin ka je baza capacity ne ko ka je aiki wa Allah ne? Ka je ɗaukan hoto ne ko ka je aiki wa Allah ne? Kin je ne ki saka haƙorin maka ko kin je yin aiki wa Allah ne? Wallahi ku ji tsoron Allah da ku da malamanku. Ku ji tsoron Allah. Wannan capacity da kake kallonsa na hotuna da ake ɗauka ana yaɗawa, wallahi tallahi sharri ne, fitina ne, musiba ne ga aikinka na ƙwarai, musiba ne ga fitinanka na ƙwarai, ga aikinka na ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ya ce dukkanin mutumin da ya je aikin haji, idan ya dace da aikin hajjinsa ya gama tsaf, zai dawo ne ka yaumin waladatu ummuhu, yadda ƙasar ranan da mahaifiyarsa ta haife shi, babu aikin zunubi. Kai da ka je ka samu yanci, Allah ya yanta ka, Allah ya raba ka da zunubin ka ya goge maka, kuma ka je kake ebo wani zunubin a can, kake ebo wani zunubin a can. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan aikin da ake yi din ba aikin Allah ba ne, ba karantarwa manzon Allah ba ne. Ta kai wa matakin wasu rubabbun malamai ma suna can suna ɗaukan hotuna da wasu mata, wai da sunan ga malam wane. In an yi magana ku ce komi sai an yi magana a kai, alalin malaman ku komi sai sun aikata, komi sai sun aikata.
Gama garin mutane su lalace, malamai ma su lalace. Alal aƙalli in za ka yi aikinka ka ɓoye mana. La'ana Allahul mujahirun, Allah ya tsine ma masu bayyana ayyukansu na alfasha, masu bayyana ayyukansu na barna. Ka je aikin haji kana malami, ka wakilci al'umma, da ka je kai wa'azi, ka je kana sulfi da matan mutane, kana bidiyo da matan mutane a matsayinka na mai karantarwa, kuma haka ne zaka zo ka yi nasiha ma wasu, ka ce su gyara. Kai ma kanka ana yawo da bidiyonka, mace kamar za ta kwanta a jikin kirjinka, matar wani. Ta ina za ka yi nasiha ma wani? Ta ina za ka ce ma wani ya gyara? Shi yasa ka gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun tahdumuddin, abubuwa guda uku suna rusa addini. Daga cikin su ya ce wallahi akwai zallatul alim, zamiya da zamewa na malami, zamewan malami. Kuna ja mana zagi, muna gaba, kuna dawo da mu baya kullum. Wai wannan hoton me yasa ba za a daina ɗaukan sa ba? Me amfanin sa? Me amfanin hoton nan? Me amfanin sa? Wallahi malam, sharrin da ke cikin hoto a yau, ina faɗan wannan maganan, ko hoto halal ne, sharri da mafsada da barnan da ke cikin hoto ya halatta malamai su haramta wa kansu shi. Ku haramta wa kanku shi. Salfi da mata a Saudiya matsayinka na malami mai karantarwa. Ita fa Saudiya yunkurin aikin barna niyyanta idan kai Allah rubuta ma zunubi yake yi. Aikin barna kai niyyanta kawai rubuta ma zunubi ake yi. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqu min azabis sa'id. Duk wanda yayi nufin aikata barna, kai ka ji a zuciyanka ka shiga Saudiya, kai ka ji a zuciyarka da ka yi zina, zunubin zina ake rubuta maka. Baka bai ba, zunubi za a rubuta maka. Don haka zunubin hoto, ka ji a zuciyarka da ka ɗauki hoto a Saudiya, to za a rubuta maka zunubin mai ɗaukan hoto. Kuma ka sani wallahi tallahi yadda manzon Allah ya faɗa, man sawwara suratan, duk wanda ya ɗauki wani hoto, duk wanda ya ɗauki hoto, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi duniya, a nan duniya, kullifa an yunfakha fiha ruh, za a kallafa masa, za a tilasta masa ya hura ma wannan hoton rai. Walaysa binafikin, ba zai iya hura wa rai din ba, ba zai iya ba a filin tashin alkiyama, ba kuma Allah zai fasa azabtar da shi ba. Ku samu akan ku sauƙi, ku ji tsoron Allah. Ɗakin Allah Saudiya kun je ibada, amma kuna yawo da hotuna, kuna baza kafasitinku, kuna baza girman kanku, kuna baza alfaharinku a Saudiya. Ka je alfahari ne a can? Ka je yaɗa cewa ga ka da ihrami ne a jikinka? Ko aiki wa Allah ka je yi? Ko aiki wa Allah ka je yi? To wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuna ɗaukan hotuna, kuna ɗaukan videos, kuna turawa a TikTok, wai da sunan kun je yin aikin Allah. Ai duk wata barna in zaka yi ta malam, lokacin da ka kusanci Allah madaukakin sarki ya kamata ka hakura da shi ka bar shi. Yawa, ya kamata ka hakura ka bari. Mu wasu irin al'umma ne dan Allah. Me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Me yasa ba da mu dinga kaucewa al'amuran da za su iya rusa ayyukanmu ba? Magabata na ƙwarai suna yin aiki suna ɓoyewa, suna aiki suna ɓoyewa. Mu kuma a yau muna aikin muna so ne wai a san muna yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin magabata akwai wanda fa ko karatun Qur'ani yake yi, idan ya ji tako ana shigowa gidansa sai ya rufe Qur'anin ya ɓoye, saboda kar a ce ya iya karatun Qur'ani. Dubi tarikh wanda Imam Nawawi ya kawo ƙarƙashin hadisin al-mujahiru bil Qur'ani kal mujahiri bis sadaqa wal musirri bil Qur'ani kal musirri bis sadaqa.
Wanda yake bayyana karatun alkur'aninsa a idon mutane ana ji masa tsoron me? Ana ji masa tsoron aikin riya, kamar mai bayyana sadakansa ne. Haka wanda yake ɓoye karatun alkur'aninsa, to shi an fi kyautata masa zaton yana yi dan Allah ne, kamar wanda yake ɓoye mene? Sadakansa ne. Yau al'umman ba su da wannan orientation din. Kowa bidiyo, kowa hoto, kowa tallan aikinsa na ƙwarai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin musiba ne wannan? Yaushe za mu fara yin abu don Allah? Yaushe za mu fara jin imani ya ratsa zuciyarmu, duk aikin da muke mu dinga ɓoye shi, ya zama Allah Maɗaukakin sarki kaɗai muka fuskanta da aikinmu? Ga malaman nan kuna tare da su, ba za su gaya muku gaskiya ba. Wai a kai wa matakin wai malami ya buɗe bakinsa ya nasiha inda ya kamata, wai ba zai iya ba. Ana ta ebo al'ada da mu'amala irin na Yahudu, muna ta shiga ciki, muna ta shiga ciki. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Mu al'umma ce wacce mun bambanta da kowa, saboda in muka ga barna ba ma shiru. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wajibi ne in mun ga barna mu yi magana akai, amma yau malamai wannan ba aikin su ba ne su. Aikin su shine su ma su baza capacity su yadda gama garin mutane suke bazawa. Da malaman da gama garin mutanen an zamo ɗaya. An zamo ɗaya. Ina amfani irin wannan? Mu yi faɗa wa kanmu. Wallahi ya kamata mu yi faɗa wa kanmu. Wannan abun ba zai kai mu tudun na tsira ba. Ba zai kai mu tudun na tsira ba. Ka fito daga gida zaka je wa'azi, an yi hotonka, an yi bidiyonka. Ka zauna a wajen wa'azi, an yi hotonka. Ka fito daga mota, an yi hotonka. Duk wannan bai ishe ka ba. A'a, ka shiga jirgi aikin haji, ka yi hoto. Ka fita, ka sauka a Jidda, ka yi hoto. Ka je Madina, ka yi hoto. Ka je Kaba, ka yi hoto. Haba malam, haba malam, haba malam. Ya kamata ka ji tsoron Allah malam. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Ga ka da ihrami, ka yi hoto. Komi hoto, komi hoto, komi hoto, komi hoto. Haka za ka je ka faɗa wa Allah Maɗaukakin sarki, ka gaya masa aikin da kake yi dan hoto kake ko kuma kana yi dan Allah ne? Kana yi dan Allah ne? To wallahi ya kamata malamai ku ji tsoron Allah. Kuna tare da bayin Allah, an biya muku kuɗi cikin kuɗin gwamnati. Ku je ku yi aiki wajen nusantar da su su yi aikin da ya kamata, aikin Allah. Duk inda kuka ga barna ku yi magana, amma ba shi kuke yi ba. Kuna nan kuna yawon baza capacity tare da su a Saudiya. Wallahi tallahi za ku mutu ku je ku haɗu da Allah. Za ku je ku haɗu da Allah. Za ku je ku haɗu da Allah. Aikin haji aikin alfahari ne? Aiki ne da zai kusanta ka zuwa ga Allah. Kai da kake kusa da lahira, duk wata alamu fa na mutuwa da kake kallo yana jikin aikin hajjin nan da kake kallo. Tun daga kayan da ka saka, ka duba ka gani ihramin kalan likafani ne. Ana gada maka kana kusa da lahira. Ina fatan fahimta. Ayyukan fa ba fa aikin sauƙi ba ne, ba hutawa ake zuwa je a yi ba. Aiki ne na ibada. Kana cikin aikin nan za a zo a haɗu, musamman ranar Arfa, sai kwananka na gaba, cinkoso na iya sa ka mutu. Allah Maɗaukakin sarki na gwada maka ne fa kaman filin tashin alkiyama taruwa za a yi. Amma ranan ma ranan hoto ne a wajen wasu. Ranan ma ranan baza capacity ne a wajen wasu. Ha! Allah na gwada maka hikiman da ke cikin ayyukan aikin haji, kusantuwa ne zuwa ga lahira malam. Duk mutane da aka ga mutane iya kallonka, miliyoyin mutane ga sunan kowa cikin farin kaya. Alamu ne da ake gwada maka kusanci zuwa ga lahira. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Zuciyarka ta girgiza. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah? Ba da ka ji tsoron Allah ba. Ka tafi aikin haji kana ta ambaton Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kai da kake da wannan, kana da lokacin ɗaukan hoto? Kana da shi? Baka da lokacin ɗaukan hoto.
Hoto malam, ana so ne ka kusanta zuwa ga lahiranka, ka dinga tunawa da Allah. Amma ba ku da aiki banda raba hotunan ku da capacity ku ko a cikin TikTok. Kai ka je aikin haji ko duniya ta san ka tafi aikin haji, to in ta sani ga ka ga duniya ta baka ladan, sai ta baka duniya, sai ta baka ladan. Wallahi na ji mana tsoron kada raba capacity da ma'aikatan aikin haji suke tafiya. Ka kashe kuɗin ka miliyan 8 ka tafi aikin haji, wallahi ka je ka dawo a aikin banza ka yi, a aikin riya. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ya tattara aikin hajin da kai da capacity da kai ta bazawa, kai ta baza capacity. Kaga yan India ka ɗauki hoto da su, yan Bangladesh ka ɗauki hoto da su, Larabawa ka ɗauki hoto da su, duk dan ka baza capacity ka ina? A TikTok. To shikenan, miliyan 8 ɗinka a banza. Saboda Allah madaukakin sarki baya karɓan aikin da aka yi domin waninsa. Aikin da ya haɗu da riya aikin banza ne. Ku yi nasiha wa kanku, ku yi faɗa wa kanku. Ka tsallake iyalanka, ka tattara ribanka na shekara guda, ka tafi aikin haji, ka je ka dawo a aikin banza. Yawa, saboda haka ku yi nasiha wa kanku. Aikin haji, tafiya aikin haji tafiya ne, aiki ne na ibada, ba aiki ne ɗaukan hotuna da baza capacity ba. Malaman da kuke tare da su, su ji tsoron Allah, su gaya muku gaskiya, ku tsaya ku yi aiki wa Allah. Waje ne da ake tuna lahira. Ka kalli dubbun jama'a, miliyoyin mutane, ka tuna da cewa akwai ran da Allah zai tara ku a filin tashin alkiyama irin wannan. Ka tuna da Allah. Amma ba wajen ɗaukan hotuna ba ne ba. Waje ne da zai kusanta ka zuwa ga lahira, waje ne da zai kusanta ka zuwa ga Allah. Ba ka je kana washe baki, kana washe baki, kana bidiyo kai da ka saka a TikTok ba. Neman kusanci ake zuwa ga Allah, ƙara kusanta ake zuwa ga Allah. To saboda haka ma'aikatan aikin haji, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ba ɗaukan hoto kuka je a Saudiya ba, ba videos videos kuka je don ku saka a TikTok ba. Kun je yin aiki ne wa Allah subhanahu wa ta'ala, don idan kuka dace, mana hajja falam yarfus walam yafsuk raja aka yaumin waladatu ummuhu, in ji manzon Allah. Duk wanda ya je aikin haji bai yi zina ba, bai yi fasikanci ba, bai ɗauki hotuna ba, bai yi aikin riya ba, bai baza kafasitinsa ba, mutum ka gan shi raɓe-raɓe, ya ebo a baya rabin tumbinsa a waje, wai ya ɗauki hoto ya saka a TikTok, wai ya ɗauki bidiyo wai ya saka a TikTok. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Allah ba abun wasa ba ne, ya kamata ku sani. Zalika bi anna Allah huwal haq. Allah ba abokin wasan ku ba ne ba. Yawa, Allah gaskiya ne. Duk wani abin da za mu ɗauke shi, idan ba za mu ɗauki yadda manzon Allah ya yi rayuwarsa ba, Allah muna tare da wahala. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya aikin hajjinsa ya gwada wa sahabbansa ne don su koya, don su koya su gani. Yawa, amma ba mu ne aka a je a dinga ɗaukan hotuna a dinga bazawa cewa ga ka je aikin haji ba. Ka je ka duk kwanan da ka tsaya sai ka ɗauki hoto ba. Ga mu a waje kaza, ga mu yau mun shigo Mina, ga mu a Muzdalifa, ga mu wajen jifa, muna ta jifan shedan. Jifan ma irin na jahilci. Wani sai ya tafi da gudu ya je ya yi tsalle tukunna, sai ya zo ya ɗauki dutsen ya maka wa shedan wai. Wannan shi ma baza capacity ne ko a ɗauka a saka a TikTok. Saboda kuma da Allah abun wasa ne ko? Ibada wanda Allah madaukakin sarki ya umarni wa annabinsa ya je yayi, shine kuke comedy da shi. To ku shiga hankalinku, ma'aikatan aikin haji, ku shiga hankalinku, ku ji tsoron Allah. Wannan hotuna da kuke yawo da shi, da videos videos da kuke yawo da shi na capacity ku da kuke bazawa, wallahi tallahi ku yi faɗa wa kanku, kar ka je ka kai yawon banza ka dawo. Ka dawo a banza baka da ladan komi, ka kashe kuɗinka a iska. Yawa, saboda shi Allah madaukakin sarki, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai wanda aka yi mai tsarki da kyakkyawan niyya.
Ku tsarkake niyyanku, ku yi aikin haji mai kyau, ku watsar da ɗaukan wayannan hotunan. Ba ɗaukan hoto ne kai ku ba. Ku tsaya ku yi aikin haji, ku nemi lada a wajen Allah, ku yi addu'a zunubanmu Allah ya yafe mana. Ƙasar mu tana cikin wani hali, ku yi addu'a Allah ya cire mu a ciki. Muna fama da 'yan bandit, muna fama da 'yan abin nan, da 'yan kidnapping, ga Boko Haram tana shirin dawowa, ga 'yan zaɓe haramun suna shirin tare mana da fitina. Duk muna cikin tashin hankali, amma ku kuna da lokacin mene? Kuna da lokacin ɗaukan hoto ko? Kuna da lokacin ɗaukan bidiyo ku baza capacity ku ko? Rayuwar mu cike yake da zunubai iri-iri, gashi nan. Rayuwar mu cike yake da jarabawa iri-iri. Allah ya jarabce mu da shugabanni wanda ba sa jin tausayin mu, ba sa kewan mu, ba sa taimaka mana. Duk waɗannan abubuwan abun addu'a ne. Ba mu da lokacin baza capacity da ɗaukan videos da ɗaukan hotuna, ba mu da wannan lokacin, ba mu da shi. Saboda haka nasiha, nasiha zuwa ga ma'aikatan aikin haji masu tafiya suna ɗaukan hotuna suna baza capacity, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku yi aikin ku dan Allah. Wayannan hotuna da kuke ɗauka ba su da amfani, ba abin da za su kara muku sai dai su rusa aikin ku. Ku tsaya ku yi aikin hajjin ku domin Allah. Allah madaukakin sarki ya yafe muku zunubanku, ya yafe mana gaba ɗaya. Mu yi addu'a, mu nemi lada a wajen Allah, shine abin da ya kamata mu yi. Amma ba wai ka zo ka zauna baka da aiki sai baza capacity, sai raba hotuna da sauransu ba. Allah ya shiryar da mu. Gaba na ƙarshe shine al'udhiya, yanka da ake yi na lahiya ga wanda bai je aikin haji ba, da kuma fidiya ga wanda ya je aikin haji. Yana cikin ayyuka na ƙwarai wanda idan Allah Maɗaukakin sarki ya wadata ka kai. Sai dai a yanzu muna fama a Najeriya da ga matsatsi na talauci, ga dabbobi sun yi tsada. Yanzu alal akalli a Najeriya kana neman dabban da kake nema wadda a matsayinka na talaka ka yi me, ka yi lahiya da shi, ana hara maka 130,000 ne ko 120,000 ko da 50. Idan ka ga dabban 80,000 sai ka ga wani ɗan tayi ne. Kai akuya ma ana samun, akuya ma za ka siya 80,000 ne 90 yanzu haka. To kaga akwai bukatan shugabanninmu su ji tsoron Allah. A daidai lokacin da muke ta kira akan cewa a yi ƙoƙari subsidin nan a dawo da ita domin samun sauƙin al'amura da yawa. An ƙeƙashe ƙasa, an zauna daram, an ƙi a dawo da ita. To kaga tana cikin abubuwan da ta jefa cikin al'amuran kasuwanci a Najeriya, abubuwan suka zamto a kame a damƙe, jama'a da yawa aka sa su a cikin yanayi. To idan ka samu dama ka yi lahiya. To amma gyaran da nake so in yi ma masu lahiya shine, zaka ji mutum na ce zan yi lahiya ko dan saboda yara na kar su je kwaɗayi a makwabta. Ka bata, ka bata. Anniyatu shartun lisa'iril amal, biha salahu wal fasadu lil amal. Niyya ita ce take gyara dukkanin wani aiki. Kai niyyanka dama kai lahiya ne saboda ka hana ƴaƴanka zuwa makwabta cin nama? Ka bata. Malam, ana yin lahiya ne domin ibada wa Allah. Fasalli li rabbika wanhar. Ka yi sallah domin Ubangijinka, wanhar, ka yanka abin lahiyanka ko abin fidiyanka domin Ubangijinka, domin Allah.